Masu kula da kasuwanci ko kuma dai al'umma ce gaba ɗaya, na ƙasa shi ma yana duka, na sama na duka.
Wato ko shakka babu, wannan abu guda biyu ne ya faɗa. Ai musibar kenan, malam. Ga musibar ita corona ɗin, an hauhawar da kayayyaki, sannan kuma dama akwai masu zuciya mara kyau a cikin mu fa. Akwai masu zuciya mara kyau wanda suna amfani da wata Ramadana su ninninka mutane kuɗi. Kaga wannan muguwar ɗabi'a ne.
Tabbas.
Idan har Kirista da zai je Kirsimeti yana yin Christmas bonanza, ya sauke farashi 50% discount, a'a, 10% discount, ɗaya bisa 10% ya yi ragi, ko kuma 50% ya yi ragi, a ce wai shi kuma musulmi ninka kuɗi yake yi.
50%,
Wallahi wannan abun akwai abun baƙin ciki, abun kuka, akwai abun zubar da hawaye. Yana gaya maka malam, mutane sun galabaita, suna kan galabaita. Wannan ita ce gaskiyar sha'ani. Muna da buƙatar lalle a taimaki mutane. Daga cikin dalilan da ya sa muka ce a taimaka, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ayoyi bila adadin, baran iya faɗan su gaba ɗaya yanzu ba. Anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu. Allah ce inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku ciyar saboda Allah. Duk lokacin da aka ce ka ciyar, ka taimaka, daman saboda Allah ne. Ba kana ciyarwa ne don wani ba, kana yi ne don Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da ka bayar ko menene, Allah zai maye maka, kuma shine mafi alherin masu azurtawa. Kada ku yi rowa, kada ku maƙe hannayenku ku ki ku bayar. Allah tabaraka wa ta'ala yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama, wani kuma yana tauye masa, kaga ba shi da shi da sauransu. So a nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace Allah ya ce masa anfiq unfiq alaik, ka ciyar ya kai Muhammadu, ni kuma zan ciyar da kai. Malamai suka ce Allah ya yi alkawarin duk wanda ya ciyar da wani, shi kuma Allah ya ce zai ciyar da shi. Wanda ya sai shinkafa a wannan wata ya ba wa mutane, ya sai shuga a wannan wata ya ba wa mutane, ya sai sutura a wannan wata ya ba wa mutane, ya sai kayan masarufi a wannan wata ya ba wa mutane, Allah ya ce shi ma zai ciyar da shi. Wanda ya suturtar da wani, Allah zai yi masa sutura. Musulmi, wane bayani kuke buƙata sama da wannan? Muna da buƙatar lallai lallai mu taimaka wa 'yan uwanmu gajiyayyu da suke cikin halin kakanikayi. Malam, a garin nan ya faru saboda halin da ake ciki, malam, ana warwasan kaya saboda yunwa. A fili kowa yana gani social media nan, ba wai ƙarya aka yi ba.
Mota za ta wuce, Ita ba dan sari ne.
Mota za ta wuce. Ka gani?
Aiken shi aka yi da kayan.
Aikensa aka yi. Wani masallaci zai kai, amana ne na wani attajiri ne, a na wasu mutanen unguwa ne suka haɗa kuɗi.
Amana ce aka-
Wallahi ana ganin katan katan ɗin taliya, katan katan ɗin makaroni, katan ɗin wane ne, kawai sai aka yi ta sura a fili, ana kallo, ana ɗaukan hoto. Kai, akwai motar da na gani ma har da ɗan sanda ma shi ma yana ɗaukan hoto. Me kwan ya tsaya hana, bai iya hanawa ba. Wannan fa a garin nan aka yi, garin da ana ganin akwai arziki, akwai wadata. A yanzu haka malam, kana tafiya a titi, yarinya budurwa, yarinya budurwa lafiyayya, ba musakiya ba, ba makauniya ba, ba gurguwa ba, ba mai wata larura ba, wallahi za ta tsaye da kai tana cewa dan Allah ka taimaka mun in kai wa iyayena abinci, dan Allah a bani abin da zan ci. A garin nan ya faru, ba wai ƙarya aka yi ba, ana ta yaɗawa ana faɗa. Mutum ya zo ya mutu saboda baƙin ciki, ya zo neman rancen abin da zai ci. Mai shagon ya ce bashin ka yayi yawa, ka ci baka biya ba, ka ci baka biya ba. Ya koma gefe ya haka, ya ɗora hannu aka. Wani bawan Allah ya zo ya ce a taimaka masa, ana zuwa ana taɓa shi aka tara ya mutu. A garin nan aka yi wannan gurin, ku je ku tambaya a bincika. Wannan shine abin da muke faɗa cewa yayin da gwamnati ta tsare mutane, aka ce a zauna a yi lockdown ɗin nan, to fa lalle ne sai an yi tunani masu kuɗin mu su zo su fitar da dukiyarsu. Akramakallahu, ana zuwa umra ana kashe naira miliyan kaza, miliyan barkace. Ba sai na yi bayanin miliyan nawa mai umra yake kashewa ba. Wallahi wani a umararsa tsakaninsa da matarsa da 'ya'yansa ƙanana, har yara jarirai ake tafiya da su umra a ƙasar nan.
A kama musu hotel mai
A kama musu hotel mai tsada, yaron da fitsarin kwance ma yake yi, amma za a tafi da shi umra. Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, idan an gama a wuce Dubai, in an gama a wuce Ingila, in an gama a gama zagaye. To yau ba umra, ba Dubai, ba zuwa Ingila. Ina kuɗin umra, ina kuɗin Dubai, ina kuɗin zuwa Ingila? Dan Allah masu kuɗi, me yasa ba za ku raba kuɗin nan da kuke